A tashi, a tashi, a tashi, a tashi, a tattashi jama'a. Kun gani a nan gurin ko? Sahir Trading Academy ce, makaranta ta da na buɗe domin koyar da trading, da forex, da crypto trading, da fundamental analysis, da kuma risk management. Wannan makaranta ta Sahir Trading Academy mun shirya tsaf, mun kawo malamai jajirtattu. Ba ni zan koyar ba, amma mun ɗauko malamai jajirtattu waɗanda kuma da Hausa za a dinga koyar da karatu, Hausa zalla. Idan kana buƙata a koya maka da Turanci, akwai ɓangaren Turanci. Wannan ɗaya daga cikin ajujuwan ne da muka buɗe, kuna gani ga su nan, komai sababbi muka saka. Haƙiƙa arewacin Najeriya kun san fa an bar mu a baya a duk irin abubuwan da suka zama na ci gaba ne. Shi yasa ma ake wa arewacin Najeriya gori, ake cewa wai mu ba mu da profitable traders. Wannan dalilin ya sanya ni Sahir ɗanku kuma ɗan uwanku naga ya kamata na kawo ci gaba musamman a yankinmu na arewacin Najeriya domin ga baki ɗaya mu gudu tare mu tsira tare. Ku sani a wannan al'amari na trading ana samun alkhairi da arziki mai yawan gaske, amma ka san abu kafin ka shiga ciki. Kar ka je ka fara cewa kai trader ne ba tare da ka zo ka zauna an koyar da kai ba. Kuma a cikin tsarinmu muna da tsare-tsare kala-kala, har da tsari na koyar da matan aure a aji daban wanda mata 'yan uwansu ne kaɗai za su dinga koyar da su. Bari in nuna muku ajin matan aure kafin na nuna muku sauran cikin makaranta da ajujuwan makaranta. Ku biyo ni. Nan shine ajin matan aure. Kamar yadda na faɗa muku, a Sahir Trading Academy muna da ɓangarori daban-daban. A ɓangarorin nan har da ajin matan aure. Ya ke uwata, a matsayinki na wadda ba kya son ki je ki cakuɗi da maza domin a koyar da ke ilimin trading, to mun ware muku ɓangare daban wanda ƴan uwanku mata ne kaɗai za su dinga koyar da ku wannan ilimi na trading. Na faɗa muku komai mun yi shi akan tsari a addinance da kuma al'adance. Ku biyo ni mu je in nuna muku sauran ɓangarorin academy da muke da su. Ku taho, ku taho. Bismillahi. Kun ga da kayan ɗan wake na niki niki ko? Kun san ni da kayan ɗan wake da kayan alkama da na sabaya na da na masara da akwai amana. Bismillahi. To jama'a, nan ɗaya daga cikin ajujuwan dai da muke da su ne bayan wancan ajujuwan da na nuna muku da muke da su a Sahir Trading Academy. Na faɗa muku mun shirya tsaf, sannan muka zo muka buɗe wannan academy. Kuna gani ga tsare-tsare, ga ajujuwa son kowa, alhamdulillahi. A Sahir Trading Academy mun rage kuɗaɗe masu yawan gaske duba da yadda mutanenmu ba sa iya biyan kuɗi su je wata academy a koyar da su. Wannan dalilin ya sanya naga tunda wannan academy tamu ce kuma dan ku da ni kaina na buɗe ta, na zabtare kuɗi masu yawa domin ku iya biya ku zo a koyar da ku. Bayan haka ina so ku sani wannan academy ɗin ba fatawa bace ni kaɗai, kuma taku ce. Suna ne kawai akan academy, amma kuma a bayyane da ɓoye makaranta ta ce kuma makarantar ku ce. Nan ma dai wani ɓangare ne da muke da shi a cikin Sahir Trading Academy kamar yadda kuke gani. To jama'a, muna maganar kuɗin makaranta. Kamar da kuka sani, wasu academies a garin nan suna karɓar kuɗin makaranta daga ₦300,000 zuwa ₦450,000. Amma sai na ce ina, ni Sahir ba za a yi haka da ni ba. Abin da za a dinga biyan kuɗin registration a makarantar Sahir Trading Academy shi ₦150,000 kacal. Akwai kuɗin form a ciki, sannan kuma akwai kuɗin registration. Kamar da na faɗa muku, ba za ka ƙara biyan ko sisi ba idan ka biya wannan kuɗin registration. Kafa wanda ya ɗauki kuɗin shi ya tura wani idan ba ni ba. Kai ko ni kaina ɗin, ka tabbatar da cewa ni zaka tura da kuɗinka, ko dai kai video call da ni, ko kuma ka zo office ka same ni, ko kuma ka yi rijista a website inda muka tanadar na academy. Domin fa jama'a kun san fa akwai fitattu. Kar ka je ka tura wasu kuɗi su cinye maka ba sai ka tura ba. Ban ci nanin ba fa jama'a, nanin ba za fa ta ci ni ba. In dai mutum bai bi waɗannan hanyoyi da na faɗa ba wajen biyan kuɗin makaranta, to ka sani ba Sahir Trading Academy ka biya kuɗi ba, kuma kuɗinka ba gurin sayar suka zo ba. Saboda haka jama'a a kiyaye. Lokutan da ake ɗauka karatu da ranaku a Sahir Trading Academy su ne: akwai ranar Juma'a, ranar Asabar da ranar Lahadi, wato weekend kenan. Misalin ƙarfe 9 na safe zuwa 12:30 ko kuma ƙarfe 1 na rana. Muna ɗauka karatu har tsawon wata 2 cikin ikon Allah. Jama'a, mu zo a dama wannan al'amari da mu, kar mu bari a bar mu a baya, domin zamani zai zo da dole sai da irin wannan abubuwan ko irin waɗannan ilimin sannan duniya ta ci gaba. Jama'a, mu daina bari ana gudu ana barin mu a baya. Sahir Trading Academy, building confident traders for tomorrow. Na gode. Ma'assalama.